Ina kike yanzu?
Amsa sallama tukunna mana Mustapha.
Shi ne nace daga ina kike?
Wallahi anguwa na je.
Ban gane anguwa kika je.
Eh, anguwa na je, na je gaida Aunty Habiba. Ba ta da lafiya, kwana ta 3 aka kwanta da ita asibiti. Ni kuma ban samu na je duba ta asibiti ba, shi yasa na ce to bari in je in duba ta a gidan yi mata sannu ya jiki.
Wai ke Humaira, dan Allah me ke damun ki? Kullum baki da sai kin ce ga inda zaki je? Ba za ki zauna a gida ba, kullum ke ce gidan wance, gidan wani, gidan antuwa ne, gidan kawuwa ne.
Haba Mustapha, zumunci fa na je yi. Kana son datsa zumunci tsakanina ni da ƴan uwana ne?
Zumunci? To haka Allah ya ce mata aure ta dinga yi? Kullum tana titi? Kullum ta fita nan, ta fita nan, ta fita nan, ta tafi nan? Ni fa ba fa ka kasa gane miki fa gabaki ɗaya fa rayuwar ki ta canja tun lokacin da wannan kawar taki Zubi ta zo garin nan.
Allah sarki, zargi haramun ne. Yaushe rabon da in ga Zubi? Wallahi tunda na ganta so biyu ban ƙara ganin ta ba wallahi. Allah ba mu haɗu da ita ba.
Ko so nawa ta zo, ko so ɗaya kika ganta?
To kai haƙuri, ba za su sake ba.
Ai ya kamata mu tsaya mu kare mutuncin aure, mu kare dokokin da Allah ya kafa mana akan aure. Ta dalilin wannan fa, ta dalilin ki zan iya shiga halaka. Ta dalili na ki ma za ki iya shiga wuta. Wannan wace irin rayuwa ce? Amma ina so ki sani fa ni dama fa wannan auren fa da muka yi fa Allah ne fa kaddara shi za a yi shi. Umarnin iyayena na bi.
Haba Mustapha, me kake nufi ne? Ni ma fa mahaifiyata ta kura min taifan aure ka. Yanzu kana so ka kifa min wayansu hujjoji ne saboda wayannan maganar da ka faɗa ko? Dan Allah kai haƙuri, bari in je in ɗora maka abinci saboda na san kana jin yunwa ko?
Wanda yaushe zan zauna ina ta jiran ki? After da kin je kin yi wannan ɓata lokacin naki da kika yi a wajen gantalin ki.
Ya haƙuri, Allah ce zuciya ka, bari in je in ɗora maka ko da indomie ne. So sorry.
Wannan lamari kin ga wani abu zai iya zuwa su je su kwaso cuta, wani abu ya zo ya faru, ni ma ya faru da ni kenan.
Gaskiya kana da wayo Rais, wato barikin ma 'yan dabare dabare ake mata kenan.
No, ba haka ba ne, kin san ita bariki a langero ce. In baka tsaya ka taka ta ba sai ka je ka samu problem. Yanzu baki san me ba. Yanzu akwai wani yaro yana nan, yaro na ne a cikin shago.
Eh.
Sunansa Nice. Kwanan ne ya zo Kano. Amma wallahi in gaya miki da ibru din yan matan nan yanzu haɗa ne da shi a sabon gari. Wallahi tallahi, to ke in mutum bai irin wannan yan dabarun ba ya zai yi?
Gaskiya kace wannan shahararre ne ya fi mu shahara.
A kai tun yauce, a ba. Tun yauce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Hajiya.
Sannu da aiki, yau sannu. Ina matar gidan take?
Ina zaton tana kicin.
To da Allah yi mun magana da ita.
Ba damuwa Hajiya.
Baƙuwa babba. Barka da zuwa.
Barka dai.
Ke ce a gidan nan yau?
Wallahi ni ce, kina can kina ta aiki a kicin.
Wallahi tallahi. Bilki?
Na'am Hajiya.
Yauwa da Allah kin san na haɗa kaya wanki a waje ko? Dan Allah ki je ki haɗa su gaba ki ɗaya ki wanke musu, da Allah ina buƙatan su yau. Kin ji ko?
To ba damuwa Hajiya.
Daɗi na da ke ‘yar hannu ce. Kin san wa'innan masu aikin idan kana magana a gaban su sai ka shuka a idon makwarwa baka sani ba.
Ai in gaya miki a ankare da ita nake, ido na kar yake yana kallon ta.
Ya kamata.
To, da labari ne?
Labari ai yana wurin ki tunda sai kin motsa zaki ga motsi.
Ban gane sai na motsa ba, zan ga motsi kamar yaya?
Ke wallahi kamar ba gidajiya kike. Yanzu ran nan fa da ƙyar kika bi ni kika yadda muka je wurin Fatin nan. Kuma ni yanzu ba na son yawo da ke saboda ba ki da wasu haɗaɗɗun dress.
To in ban da abun ki Zubi, ai ke kin san halin mijina. Kin san da Mustapha ba zai ɗinka min kaya ba sai bayan wata 3. Idan ina neman kuɗi a gurinsa to sai mun kai ruwa da tsaki sannan zai bani.
To ai laifinki ne ƙawata. Duk macen da ta ce namiji uba ne, to za ta mata marainiya. Wa ya gaya miki yanzu ana dogara da abin da namiji yake bayarwa? Dole sai kin miƙe fa.
To Zubi, in ban dogara da mijina ba, da waye zan dogara? Shi kaɗai fa yake bani fa. Bani da sana'a, bana zuwa gurin aiki, bani da abin da nake saidawa. Ina zan samu kuɗi?
Ki dubi kanki fa ki ga yanda kike. Allah ya miki halitta mai kyau. Duk ɗa namijin da ya sa idonsa a kanki dole zai rikice. Ko me kike so, ɗa namiji zai miki daraja wannan halittar taki.
To, Zubi, ashe ke ma abubuwan da kike yi Kenan kike samun kuɗi kike siya sutura masu tsada da irin gwalagwalan nan da nake gani a gurinki?
Ƙwarai kuwa, harka ai sai da 'yan dabaru. Su mazajen namu wa isan irin ɓarnar da suke tafkawa idan suka fita.
Gaskiya Zubi, ni fa ba zan iya wannan kabu-kabun nan naku ba gaskiya.
To ai ko komai sai dai kiga ana yi. Za ki ga muna ta fantamawan mu. To wai menene ma ke idan kin zo an yi harkan nan da ke? Eh? Kina da miji ko ciki kika yi babu yadda za a iya fahimci komai a ciki.
Wannan shi ne an ce ga biki babu zanin ɗaura. Gani kuma da buƙatuna sun fi gashin kaina. Gashi kuma Mustapha ba zai min su ba. Ho Allah ne na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi.
To ni dai ƙawata ya rage naki. Idan kin yanke shawara zan dawo sai na ji me za a yi akai. Na wuce.
Majan taka nake wai. To.
Magana nake ma fa. Kawai daga na ce zani unguwa sai ka rufe ni da faɗa sai ka ce wata ƙaramar yarinya?
Zubi, wannan fice-ficen naki yayi yawa. Yayi yawa. Ya fita daga ka'ida. Wannan ba tsari ba ne, ba girma ba ne, ba mutunci ba ne. Yau ba kya can, ba kya nan, ba kya nan, ba kya nan. Wannan daraja ki ne na mata aure? A ce baki iya zama waje guda a gidan mijinki ba? Illa yau ki ce za ki je can, za ki je nan gobe? Wannan ba girmama ba ne, ba mutuncin aure ba ne wannan.
Dakata Anas, shin kana zargina ne akan ina yin wani abu wanda ba daidai ba? Ka tuna fa, ni matarka ce fa ta sunna.
Dan in gyara rayuwarki, in saita zamantakewar rayuwarki ne yasa nake gaya miki gaskiya da gaskiya, ba wajen ina kinki ba. Saboda irin abubuwan da kike ne ya wuce gona da iri. Don haka ki sani, ni ba zargin ki nake ba. Domin idan har zan zarge ki, to babu zancen aure tsakanina da ke a wannan gidan. Don haka ya zama dole ko kina so ko ba kya so, ki ringa killace kanki a matsayin ki ta mata aure, ba wacce kike zaman kanki da kanki ba ko kuma kike zaman daturu. Ki fa sani ba fa a garin nan kike ba. Zirga-zirgar ki ta yawa har mutanen gari sun san ki ma fiye da ni, wanda aure ki ne daga wani gari na kawo ki nan garin. Maganganun da suke zuwa bayan kunne na sun yawa.
Haba Anas, ai yanzu idan har zaka daka ta mutane, to babu abin da zaka yi. Domin kuwa yanzu mutane ba abin da suka iya sai gulma da munafurci a gari.
Bara in gaya miki, babu maganar gulma a wannan maganar. Amma in ka iya tafi da lamarinka, duk gulma mutum bayan da za a iya hange ka ya ranga sa baki a kanka idan har ka iya takunka. Wannan ba magana ba ce gaskiya.
Ta sun tafi karɓo kuɗin dashi.
Wace ƙawata ta?
Wallahi tana zuwa, amma dai ni ban san ta ba.
Shikenan, je ki.
Kin san me? Ashe a dani a duhu nake, a duhu ma a ƙarƙashin rijiya nake, ni ban sani ba. Ke yaushe rabon da kuɗi ya shiga account?
A jefa ƙasa zai faɗo.
A'a, sai wani karin magana kake iri-iri. Ka fito fili ka gaya min abin da yake ranka kawai.
Aikin san abin da nake nufi, aikin sani. To ki sani in gaya miki, ko rami za ki haƙa gaba dubu, komai daren daɗewa, wannan ramin da kika haƙa kika binne, wallahi wannan abin sai magana sai ta fito fili.
To yanzu na gano inda ka nufa. Kana nufin ina yin wani abu na cin amanar ka kenan? To ai sai ka faɗa min na gani.
Ni ban ce kin yi min wani abu ba, amma ki sani fa, yanzu jama'a sun haƙura da kiwon dabba, mutum suke kiwo, kuma duk in na kai Waɗannan na mujiyar sun sa shi akai.
Oke, yanzu na gano abin da kake nufi. Wato 'yan gulma da sa'idawa suna zuwa suna gaya ma ƙananan maganganu. Shine ka hau kai ka zauna?
To idan babu rami, menene ya kawo rami? Ni dai na gaya miki, sannu ba ta hana zuwa. In ba za ki daina ba, ni kuma ba zan gaji da jira ba. Sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Wuya ce ta ture wa buzu naɗi. Bari ni ka ga in je in yi abin da yake gaba.
Ke! Zubi! Zubi! Shikenan. Kin ga ina daga miki kafa, ina barin ki, kina yin duk irin al'amuran abubuwan da ke ga dama. To za ta zo ƙarshe. Ni na san irin abubuwan da nake dama ɗora ki nake. Ɗaya bayan ɗaya ina fahimtar abubuwan da suke faruwa. To yanzu na san abubuwan da zan ringa, na san abubuwan da zan ringa yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wayo Allah na rai. Na gaji wallahi.
Ina zaki je? Kin ga ki zauna. Na san cewa zaki je ki ɗora girki ko? To kawai ki haƙura yadda kika je kika ciko cikinki a waje, ni ma haka na je restaurant na cika cikina.
Ban gane ba. Wai kai Mustapha, me kake nufi da ni?
Me nake nufi da ke? Ina kika ce mun zaki je?
To ni ina na je in ba gidan anti ba? Gidan anti na je.
Gidan anti? Shine na je gidan antin ba kenan?
Au, na manta, sai da na biya gidan goggo. Sannan sai na je gidan anti. In baka yadda ba ma sai ka kira ta gaji.
Haka muka yi da ke cewa zaki je gidan goggo? Kuma a gidan goggon kika je kika shanta ki har ƙarfe 6, kika kai wannan lokacin har ƙarfe 6 baki dawo.
To ni wai ina na je ban da gidan inna da gidan goggo? Wai ko ka gani a wani waje ne?
Kinga, ni ba na duba ba na tsafi, amma jikina ya gaya min cewa kina rufata a cikin wani al'amarin. Amma ki sani komai daren dadewa akwai ranar ƙin dillanci, ranar da duhu zai yayi haske bai bai.
Humaira kenan. Ke wallahi ƙaramar ƙwaruwa ce. Ni da kin san irin tashin hankalin da nake fuskanta da ƙalubalen da nake ciki, da kin san naki wasa ne. Ni fa abokansa ne suke ɗauko gulma da munafunci suke zuwa suke faɗa mishi. To amma kin ga da yake na iya takuna, babu yanda za a yi a kama ni da laifi. Shi yasa ko kaɗan ma ni ban wani damu da wannan abun ba.
Haka ne, Zubi, amma ki sani fa, masu iya magana suna cewa rana dubu ta ɓarawo, rana tak ta mai kaya. Kin ga? Ni fa ina gudun ɓacin rana.
To shikenan, yanzu sai ki haƙura da samun kuɗin da kika fara. Ke da bakin ki fa kike ce min kin tura da kuɗi ƙauye an siya miki ƙatuwar gona, ko kin manta? Sannan kuma kin ce kin ba da kuɗi an siya miki dabbobi a ƙauye ana kiwo. Kuma duk da can ai baki da irin wa'annan abubuwan. Tunda kuke da shi, me ya taɓa tsinana miki?
A'a wallahi, babu abin da ya tsina nama. Kin ga auren nan da muke yi, zamantakewar auren mu man ga miki ba daɗi ne da shi ba, sannan ga miki ba wani 'ya'ya ne da mu ba.
To kin ga kuwa ko mutuwa yayi gidan nan ba za ki taɓa cinye shi a tumuninki ba. Tunda yana da uwarsa da ubansa a duniya. Gara ki san yanda kika yi ki nemi na kanki tun kafin ki tsofe dama ta wuce ki.
Haka ne. Gaskiya ne ƙawata. Kin yi gaskiya. Shi yasa ina son ki domin kina da hangen nesa. Ina jin daɗin zama da ke.
Ai yanzu komai ɗan lissafi ne ƙawata. Tarawa da kwashewa.
Kalkuleta.
Cewa ina barin ki ne a bisa wasu dalilai ba. Yanzu mashirin aka yi za a ƙara fita ne? Kullum ke kenan daga can sai can, sai ka ce wasu kafar kare.
To wai idan na zauna a gidan nan kwalam ni kaɗai, ya kake so na yi? So kake kwakwalwata ta taɓu? Da farko dai ka sani ba ni da ɗako jika a gidan nan. Ni kaɗai ce jal kamar mayya. Idan ka fita gidan nan tun safe sai dare kake dawowa. Yar wutan nefan nan da zan samu na yi kallo ba samuwa take yi ba. Ya zan yi da raina to? Ai dai ko maƙota za ka bar ni na shiga na ɗan rinƙa rage zafi.
Dan me yanzu ɗauko wannan socket ɗin generator nake so in bayar a gyara dan a ringa samun wuta ko da an ɗauke a kira a ringa tayar miki kina gani. Daga na bar ki kin je gidan makota, daga gidan makotan gaba za ki ƙara ƙarawa Kuma babu wanda ya san inda kike zuwa, ballantana a ce ga wurin da kike, ballantana a ce ga abin da kike.
To ai tun da kana bibiya ta, ya kamata ka san inda nake zuwa da waɗanda nake mu'amala da su.
Wa ya gaya miki ina bibiye ki? Wa ya gaya miki?
Har yaran da kake sawa suna bina, ina sane da su. Kana son ka bibiye ni ka ga me nake yi. Ni fa gaskiya wannan sa idan da kake min ya fara min yawa wallahi. So kake lalle lalle sai ka gano laifina? Ai da ina cin amanar ka, da tuntuni asirina ya daɗe da tonuwa.
Zubi. Zubi. Ki sani da cewa ni babu wasu yara da na sa wai dan su ringa bibiyar rayuwarki. Kin sa abun ne a cikin zuciyarki, kuma akwai alamar rashin gaskiya tattare da ke, shi yasa kike tunanin haka.
Ato, kai dai malami ne ba jahili ba, kuma sannan cewa akai zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ka bi dai a hankali idan har ba so kake ga ɓata zaman auren mu. Jita-jita dai a wajen mata aka san shi ba a wajen maza ba. Kai kuma na fahimci yanzu ka ɗauke shi ka sa a ranka, ya ka dage sai ka gano laifina a gidan nan.
Ki sani ba wai haka ba ne, ni ina yi ne iya gaskiya ta don in tabbatar miki da cewa ina ƙaunar ki, ba ƙiyayya ce tsakanina da ke ba, don in gyara tarbiyyar ki ne da rayuwarki.
Wai shin Humaira, tun ɗazun ne kike kwance ke ta baccin sai yanzu kika farka?
Wallahi bacci na ne na more saboda na gaji likis in gaya maka.
Aikin me kika yi da zaki ce kin gaji ligis?
A gaban ka fa da sassafe na je asibiti. Daga asibiti kuma na wuce gidan biki. Ka san da na je gidan biki ban gaya maka mu ne muka yi girkin abincin biki. Ka san duk wanda ya girkin abincin gidan biki ai dole ya gaji.
Humaira, gabaki ɗaya rayuwarki ta canja. Na rasa me yasa rayuwarki ta canja haka.
Ban gane rayuwata ta canza ba. Akwai abin da na yi maka ne?
Humaira, ki tsaya ki tunani mana. Lokacin da na auro ki kina amarya ba haka kike ba.
Sweetheart. Sweetheart. Tashi. Ayo Allah. Baccin ne haka? Hmm? Kaga dai yanzu dai ka tashi daga baccin nan, gashi na sa maka ruwan ban aiki, ruwa mai dumi, duk abin da kake buƙata na riga na sa maka a toilet. Sannan kuma na gama mana kayan karin kamallon mu. Tashi.
Ai wallahi yanzu da ke ganin baccin nan ne ma gaba ɗaya bai ishe ni ba. Kamar ma ni kan je aikin nan.
Me yasa?
Haba, ki duba ki ga yadda yake mana. Kin tashi da safe kin shirya mana breakfast, kin kai ruwan wanka, yadda kike ririta na a cikin gidan nan kamar wani jariri.
To ai duk abubuwan da nake maka, ai a cikin ibadan aure ne nake. Duk mace ta gari tana so ta kyautata wa mijinta, ta yi masa biyayya, ta yi masa duk abubuwan da yake so. Abin da ka ce shi zan yi, abin da ka ce in bari shi zan bari. Kuma na yi maka alkawari in Allah da ba zan saba maka ba har zaman rayuwarmu.
To na ji daɗin wannan abin, na gode sosai, Allah ya miki albarka.
To amin, na gode. Mu je.
Sweetie.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wai dakata ma dai tukuna, washin tambaye ki. Wai ke ba ki gajiya da yin abu guda ɗaya ne?
Na ji.
Yau kin ga watan mu 3 kenan da aure. Amma kullum a cikin gidan nan baki da aiki daga goge-goge, share-share, girki, menene. Tun da nake ne ban taɓa jin kin ce min za ki fita unguwa.
Wannan abin baya damun ki?
Ai wallahi ina jin daɗin zaman gidan nan nawa. Kuma sweetheart, ai gidan miji shine benen da mata za ta fara takawa zuwa shiga aljanna. Kuma an ce mace mai leƙe ko kuma mai fita ba da izinin mijinta ba, to idan ba ta yi hankali ba, shi zai jawo ta zuwa wuta.
Haka ne wallahi. Wato gaskiya da a ce mazaje sun samu mata irin ki, wallahi da sun more.
Haka ne. Ai ina jin daɗin zamana ni kaɗai. Idan baka nan har addu'a nake Ubangiji Allah kar ya kamo wata ƙawan da za ta ɗaga min hankali a cikin gida.
A to in banda abinki sweetheart, ai ke kanki da kike nan a zaune shi dan tsoron ke ji. Domin ko da yaushe na ganki a cikin karatun Alkur'ani kike. Kin ga kina karatun Alkur'ani, ayoyi masu ƙarfi da ke karanta ko wallahi shi dan danginsa wallahi ba su kusance ki ba.
To Ubangiji Allah ya mana katangan tsare da su.
Amin amin.
Ta yanzu da sweetheart ya kamata me za ka ci yanzu? Gaya ma.
Yanzu dai a bani ruwa mai sanyi in sha tukunna.
Gaskiya ne. Rayuwata ta canza. Rayuwata ta da da ta yanzu daban ne. Amma kai ne silar canza ta. Domin ba ka bani kulawar da ta dace da ni.
Wace irin kulawa kike so na baki? Alhalin ban tauye miki duk wani haƙƙinki na aure ba.
A ganin ka ba? Haka ne. Ban rasa ci, ban rasa sha ba. Amma kuma ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda ba na samun wayansu abubuwa na jin daɗin rayuwa. Hatta ma zamantakewa ta aure. Idan kana son ka ga canji, to dole kai ma ya kamata ka canza.